Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah ya Allah Allah.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Haka wannan wani haukan banza haukan wofi ne.
Ya haƙuri inna.
To mu je ciki. Mu je ciki.
Wallahi ko ba yau ba sai ka biya ni kuɗi. Ina gaya maka sai.
To dubi ya kun gani?
Mun ji duba komai.
To.
Eh to gidan nan dai tsadarsa 120,000.
120?
A tsadarsa kenan, ya yi tsada kenan. Amma yawwa. Amma arhasa raba-raba shine 80,000. Amma tsaka-tsaki za a iya siyan sa 100,000 yayi.
To amma kaga fa nan fa za a iya ɗora ɗaki a nan fa.
Ai shi sa muka ce tsadarsa 120,000.
Me ya shigo da wayannan ƙarshen a gidanmu?
Dalili ne ya shigo da mu da kuma harkar arziki da kuma taimakon tsohonki.
Na shigo ne na ji ana maganar kuɗi, don kuwa wayannan ba su da kuɗin da suke ambata.
Amma dai muna yi wa mutum sanadin abin da muka ambata.
Babu wanda ya isa ya siyar da gidan nan, kuma duk wanda ya siya ya siya asara. Kowa yana alfahari da gidan ubansa, idan ka siyar da wani gidan za mu yi alfahari.
To ke bai Allah da kike wannan batu, ina wanda suke zaune a gidajen haya?
Su ma ba haka suka so ba, amma duk inda za a je sai a je. Duk wanda ya siya ya siya asara. Sai a sayar mu gani.
Ka gani? Sai ka ja mu. Na ce ba zan zo ba saboda in dai irin waɗannan yara ne masu zuƙe zuƙe, ya sun je yawon sun dawo su yi zuƙe zuƙe su ce abin nan. Ka ji a gaban tsohon take faɗi wannan magana. Na kawai ni na riga na abin nan, ni na yi gaba kawai shikenan sai an jima.
Sai an jima.
To na dobi, ya za ku tafi kuma to gidanta ne konawa. Ina da ikon Allah. Ke? Ke? Ke Fatima? Fatima? Yaya?
Wallahi Balaraba ce kaga. Take ta faman naƙuda ce nake ganin haihuwa ce. Mai gida. Zan tafi in je in kai ta asibiti.
Ni kina bani mamaki. Wai shi ina jalle-jalle nan ne wanda ya mar cikin nan? Shi ya ƙi ya zo, ke kuma sai da muka ki saboda me, saboda Allah.
Haba mai gida. Dan Allah ka daina magana jalle-jallen nan. Mutumin da ya ce shi ba nashi ba ne ba. Ni ka ƙyale ni in je in kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. San da fitowa. Daman kuɗin cefa ne za ka bayar.
La ilaha illallah. Haba. Wace ne kira miki ne? Ta bi sai da ake ciki ba ne ne? Duk gari mutane kowa ta rasa an rasa da ba kuɗi kuma kaje kira wannan kuɗin cefa ne? A dinga guri da abin da ake samu mana. Da abin da Allah ya sa aka samu aka shigo cikin gidan nan. A ci gaya mana, ko kuma da kuli kuli a kwanta ma a ci mana haƙura. Amma kai mutane da wani magana kuɗin cefa ne? Haba da Allah.
Ai, gishirin mu ma ya ƙare.
Ke ki kiyaye ni wallahi.
Kawai ki da mutane wani ba abu ba abu wannan keken mata nake ma ne sai da shi kira mana hauka. Haba.
Kawai ka shigo gida ba sallama? Wani irin sakarci ne wannan? Ka shigo gida ba sallama. Ka wuce ka za ka ɗebi mun ƙwan kaji. To kar ka sake ɗibo mun ƙwan kaji. A'a.
To ni yunwa nake ji saboda Allah.
To ina kwana da yunwanka? Ka kawo abin da za a girka ne za ka ce mu wani yunwa kake ji? Kai baka je ka nemo ba sai ni zan fita in je in nemo abincin da za a ci. Balele. Balele, ka bi duniya a sannu. Ina gaya maka, ka bi duniya a sannu. Dan ita duniya halin ɗan mangwaro gare ta, kana cikin tsotsarta za ta faɗi maka. Kana damun kanka sai ka yi arziki. Idan Allah bai baka ba za ka yi arziki? Ka dinga sanya ma zuciyarka haƙuri. Ka tashi ka nemi halaliyarka, dan ita duniya ba ta auren rago. Idan kwa kaƙi, dandalin da dutse ya hau, ya rawa, idan ƙwai ya hau, ya san ƙarshensa. Bari in baka ka so min silifan na ₦100 ka ɗauki ₦100. Gashi, ga 200.
Saboda Allah yanzu kuma ina ce kato kamata na hadisi ta ce kato kamata saboda Allah. Haba ina.
To ka je ka nema mana.
To ko dai ba dai bane ba dai ba ke ce zaki bani ba? Ha?
Da girman naka zan dinga ci da kai? Kana murgina kai kamar uwar tururuwa?
Wata aiki ka damfara a can a ƙofar ɗan abundi ina? Lallai.
Sannu ka ne.
Yawwa ga takalma. Eh mun na kawo miki.
Wane irin takalmi kuma? Ni da ya ce ka so min lamba 9 zaka taka so min lamba 11.
To ba silifa kika ce kina so ba?
To ina za ka yi wannan lamba 11?
Maje gaba. Ai maje gaba ne da kawo miki gashi nan ki zan abin nan sa sai ki sa.
Yanzu kana ganin nan gaba zan ƙara girma?
Ke ni ke wallahi ni kin ke matsalar ki ma kenan wallahi lokaci wallahi. To ban da abinki ne nake tunanin zan yi kuɗi. Idan na yi kuɗi wa kai.
Kai rufe min baki. Rufe min baki. Ka mayar ka samo min daidai kafata, idan ba haka ba ko ranka zai ɓaci.
Ina maje gaba ne fa.
Kana ganin yanzu cewa nan zan sake girma in haifi ka maka kuma sannan in girma? Za ka tafi ka je ka canjo min ko ba hali?
A'a tafiya zan yi mutu amma saboda Allah ina.
To ka je ka canjo min kawai.
Na takalmin maje gaba kuma ke yanzu kawai amma da maje gaba kuma ba.
To yanzu kana ganin sha nan gaba zan sake girma in haifi kamar taka kuma sannan in sake wani girma? Wani irin girma zan yi kuma?
Ke in na baki a ganewa ne.
Za ka tafi ko kuwa?
Wajen gulbi gulbin nan ya fi kyau. Saboda matata ta ce ruwan gulbin nan wajajen gurin nan. Ya fi ɗan garɗi garɗi. La la. La ilaha illallah. Wa la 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 wa ka tafi kai. La ilaha illallah.
Malwa, malwa.
La ilaha illallah.
Na ka fito ka gani.
La ilaha illa billahi.
Fito fito fito. Fito ka gani fito.
La ilaha illallah.
Fito ka gani. Zo daga nan, zo daga nan. Ai bar jikin ruwan nan tukuna, zo daga nan.
Wayo, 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 wayo.
Yaya. Sannu. Sannu.
Balele?
Eh?
Balele?
Ni ne gani dai kada gani na ni ne.
La ilaha illallah.
Yaya.
Wallahi har an fara man tambayoyi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi tallahi na fara jin kamar a kiyama ne.
Ikon Allah, ikon Allah.
Wayo Allah na.
Allahu akbar.
Balele?
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
A tsaya tukuna, ai ba wai ba wani nake so ka yi ba tukunna.
A sai mai kaunata ne kai.
Yanzu dai ai baka ji ciwo ba ko?
A'a, ban ji ciwo ba.
Kuma dai gashi ruwa dai bai ci ka bane ko ka fito?
Eh, na fito.
A to ai ni alhamdulillah.
Eh, amma dai ga bokiti can ta yi nisa ta
nisa. Ba ka bi ka da ba ka
Ai mun sallama da ita kenan.
Ni dai alhamdulillah.
Yanzu ni da kai.
Eh, na'am.
Dan girman Allah gaba ya kare.
Yanzu aka fara. Yanzu aka fara. Ai ce gani ne fa za ka kaga tun da ka ɗauko bokiti ina ƙofar gida zaune na gan ka gita na ce to wannan rafi zan shi. Na san rafin nan ya cin mutane.
To.
Na ce to gara in bi ka a baya ina nan raɓa ina kallon ka ai.
To.
Tun na ji ka fara ihu na ce to shikenan ta tabbata. In na bari ka mutu ni ka gama da ni.
Yanzu Yanzu saboda Allah.
Ka yi shahada. Eh.
Balele.
Na'am.
Yanzu kai yanzu ka ceto ni a cikin wannan azabar da zan je shaƙar ruwan nan mutu.
Na ceci kaina ne ni.
To.
Yau in ka tafi kai ka je ka samu ka haye kai shahada ina nan ni ban san me ya zan gama ba kuma ai A ai yanzu ma
Kana nufin bakin ciki kai min kenan. Ai da ka ƙyale ni hen muta ruwar.
Ina ganin ka mutu a ruwan ni kuma shikenan zauna a duniya ba sai da zan tafi ba kai kai shahada.
Balele mu shirya.
A ba
A ƙarshen gaba ni da kai daga yau.
Eh.
Daga yau irin ta rana ta yau.
Eh.
Yanda ka ciro ni a cikin wannan azaba.
Eh.
Ya kamata ƙarshen gaba ta zo ƙarshe.
Ni kuma Malama kenan ni abin da nake so kawai dama kar ka mutu kai mutuwar shahada ni ina duniya ba sai da zan kare ba.
yau shine ƙarshe.
Gara kai ma ka fito in ya so gaba ɗaya mu ci gaba da zaman. A sai da
Shi yasa ka jawo ni. Ba ka san shiga aljanna ya shiga wuta.
A ina haka kawai ka haye. Ka haye ni ina nan duniya zaune ai kai ma ka san ba zai yi.
A to je ka Je ka.
Ai ba ta yi ba.
A je ka.
Ba dai ka fito ba.
Na fito.
Ina nan a rabe.
Je ka.
Kana koma dawowa zan.
Yanzu dan girman Allah daga nan ba za mu yafi junan mu haƙura ba.
Yo wane ne ya fito? Ai mun fara kenan.
Ko kai yanzu ka fara ma
Ai yanzu ma muka fara na gaya ma. Saboda haka kawai ni dai kaga tafiya ta.
To shikenan.
Ga can ko ka bokitin ka.
A in bi uwarwa.
In na tsaya ka bokitin ka.
Ai wancan bokitin mun riga mun sallama da dan banza.
Ye?
Wallahi mun sallama da shi.
To shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya kika shiru haka kika tagumi?
Inna.
Na'am.
Ga wuri zai.
Bismillah. Ina kwana? Ina gajiya. Lafiya na ga jikinki da sanyi haka kuma kin yi tagumi?
Lafiya kalau inna, ba komai.
Fatima, ya na ganki jikinki da sanyi haka ba kuzari, kamar baki ci abinci ba. Kin yi shiru Fatima, baki ce komai ba.
Ba komai inna, na ci abinci.
To, ina yaran suke? Ko ba sa nan?
Sun fita.
Fatima, ki ci gaba da haƙuri. Na san kina haƙuri da Balele, kamar ni ma inda nake haƙuri da shi. Ki yi wannan haƙurin da kika saba, ki ci gaba da yi. Fatima, ina iyakacin ƙoƙarina ina nuna
Kai, wai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai, wai. Fatima! Fatima! Wayo ciki. Kai.
Gida ka dawo?
Wayo Allah.
Subhanallah.
Jiƙa mun kanwa, ka mun kanwa kanwa. Samu mun kanwa da Allah ki jiƙa mun ki sha.
To ni yaushe rabon da ka kanwa a cikin gidan nan mai gida?
Ke ba ki da ita ne?
To ina daga kanwa ne kuwa? Sannu cikin ke ciwo?
Shiga gidan inda ki samu mun, shiga gidan inda ciki na ne. Kullewa yake yi, kullewa yake yi. Kina ina ne?
Ga ni nan yanzu.
Ki sauri da ki gina inda Allah ki samu muka. Ki sauri fa.
To ba ni.
Wayo Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Wayo Allah. Wayo. Ah. Kai. Wai. Wayo Allah. Wayo.
Ina kike sauri kuma zaki?
Wallahi mai gida ne ba lafiya, cikinsa ne yake tai masa ciwo sai murkusu yake ba mai.
Hi balle bai da lafiya. To kuma saurin me kike yi? Likita zaki kira ko me?
Gidan inda zan je in karɓo kanwa a jiƙa masa.
Kanwa? Haba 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 haba, kanwa kanwa. Amma mutum ciwon ciki yake damunsa a jika masa kanwa? A'a, ba maganan kanwa. Yanzu abin da nake so da ke, wannan saurin ba za a je a ɗauko kanwa a je a jika masa ya sha ba. Akwai magani sadidan wanda in ya sha da izinin Ubangiji zai samu sauƙi. Za a samu sauƙi, za a dace. Zo mu je.
Salamu alaikum.
Ki sauri da Allah, ki sauri da ki samu ko?
Eh, na samu.
Sauri sauri sauri. Kawai da ki kadawa kawai ake yi ba dan Allah ki sauri. Wayo Allah. Ikon Allah. To amma Fatima, wannan ai ba kanwa bace. Idan kika samu magani haka mai saurin warware ciki haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa, ana sallama. Yo Allah. Kai. Ha? Ya warware ba. Bari Ina zuwa, ina zuwa.
Gida ka ba mu dariya. Kai, ikon Allah.
Alhamdulillah.
To ba wai ba ina zuwa ba abin dariya ba.
Madalla, madalla.
Me kaka gidana?
Alhamdulillah.
Me kaka gidana?
Kai. Wallahi yadda ka san an biya min maka.
Shi ce me kaka gidana? Ai ba wai an ina ruwa da wani biya
Ka dai samu lafiya. Alhamdulillah Allah. Wallahi yadda ka san an biya min haji.
Eh, shi ce me kaka ƙofar gidana?
Eh?
Me kaka ƙofar gidana?
A'a, ban gane me ka ni ƙofar gidanka.
Eh mana, ba zan tafi ka ba.
Da na ga ka fito lafiyar ka garau. Shi yasa ka ji nan ina wannan dariya, ina annashuwa, ina jin daɗi.
Ban ga lafiya ta garau, me kake nufi?
A'a. Ai baka da lafiya kuma ka samu sauƙi. Alhamdulillah, ni buƙata ta ta biya.
A dala tsaya mun.
Me menene?
Ya kamata in sani a yanzu tukunna.
Eh.
Me kake nufi? Kai mai duba ne ko a ka shiga cikin layin mutanen da suke leƙen gidan mutane ne shi zai ka zama ban da lafiya?
Allah ya kiyaye.
Ya ka san ban da lafiya?
Ba na duba komai sai dai alkhairi.
To ya ka san ban da lafiya?
Na taho, ina tahowa sai muka haɗu da mai ɗakin ka. Muna haɗuwa da mai ɗakin ka sai ta ce min ai baka da lafiya, za ta je gidan gwaggwanka. Sai ta ce min baka da lafiya, ciwon ciki yake damun ka, za ta je ta nemi kanwa. Na ce to ba magana ta kanwa ba ce. Namiji in yana ciwon ciki ba maganan kanwa. Ki zo mu je, akwai magani sadidan da zan baki, insha Allah zai samu sauƙi. Kana sallama nan da ka fito sai na ji daɗi, sai na ji murna, sai na ji annashuwa ta kama ni.
Na samu lafiya.
Wallahi na kan yi zikiri in ga maka.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Wallahi ai da balmo. Ya do Allah balmo, ai ka ai ni alhamdulillah ka wallahi ka burge ni. Assalamu alaikum. Ai ni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai ka burge ni.
Ai sai godiya.
Yo kai mamo iko Allah, to kaga to do Allah do annabi. Tunda ni kayi mun wannan.
Eh.
Ka gama yi mun komai a duniya.
Gaskiya ne.
Do Allah do annabi mu yafi juna.
A ina?
Eh, mu ya gaba ta kare.
A'a, yanzu aka fara ta.
Na?
Yanzu aka fara ta.
A'a malmo, in banda abin ka kai da ka ce daga cikin bala'i banda lafiya kuma zan
Na gaya maka wannan ma taɓa ka lafiya aka yi. Wallahi yanzu aka fara.
A'a da Allah malmo kuma da
Gaba da ni da kai dan girman Allah, Allah ya sa kare kare daga har ta
Malmo, malmo ai ta riga ta wuce do Allah da annabi.
To.
Ta riga ta wuce do Allah do annabi ya haƙuri wannan. Ni dai na in tuba ne ma na riga na tuba.
Mutumin da ya shiga cikin irin wannan masifa Allah ya ƙwace shi, kai ta sallaka kuma
Ka san dalilin da yasa na baka magani da ka fito na samun sauƙin ka da ji daɗi?
A'a.
Ka san dalili?
A'a.
Saboda duk mutumin da ya mutu da ciwon ciki ya yi mutuwan shahada. Ko ba haka ba ne ba? Ya yi mutuwan shahada. Shi yasa ne ma na ceto ka. Na zama sanadi, na ba da magani, na ceto rayuwarka. Kuma da na ka leko sai na ji daɗi, sai na kama annashuwa, sai na fara murna.
To ai to
Alhamdulillah.
tsaya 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 malmo, kaga malmo ina zuwa.
Adalla. Kai kai kai. Sai godiya.
Duk da haka da ni da Allah da Annabi ya wuce.
Me wuce?
Eh, da Allah da Annabi da ba bar mu.
Babur ko keke?
Abin da yasa ai kaga mu dai musulmi ne, ko ba haka ba?
Eh, musulmai ne mu ƙwarai kwa.
To tunda abin ya zama haka ne ai, to alhamdulillah, to ai kaga shikenan ba sai mu yafi juna ba kuma gaba irin wannan.
Yanzu ma sai na ne sallan azhar na zo nan. Na gaya maka yanzu na aka soma.
Malmo, da Allah da Annabi ta wuce. Ta wuce saboda in ka kula ai kaga matsayi malamai sa ta gaya mana.
Gaskiya ne.
Mutum musulmi yan uwan juna a ce an kwana uku ana gaba ba a shiri. To in aka wuce kwana uku nan fa aka samu fa aka je kuma aka ce kuma an fara rabu da rai fa, to fa sai fahimta yi fa.
Amma kuma gaskiya ne wannan.
To ka gani?
Saboda malamai suna ta mana nuni.
Yawwa.
Suna ta bayani na a masallatai.
Yawwa.
A yi masallatan juma'a, a yi na angoyi.
Kwarai da gaske.
Dama dalilin da ya sa ne maka haka.
Eh.
Ni ma ceton da kai a cikin ruwa.
Eh.
Na ce don girman Allah ya kamata mu shirya. Sai ka ce a'a, gaba yanzu aka so mata. To shi ne ni ma na ga ya kamata da na samu makama. Ni ma sai na saɓani ta juya.
To tsaya ka ji malmo, ai to kuskure ne.
Ta juya ta sai na rama. A'a to.
Kuskure ne, ai ta wuce.
A'a ko ma kankara sai ka masa ta itace.
A ta wuce. Ai ko ni ko kawo min na itace amma to shi ke dan dai malmo, ni ai ni ta wuce a wajena.
Kaman kankara na maka ta rodi.
Kai ma ya kamata ka hakura.
To shi kenan.
Eh, ai ta wuce. Eh, ba za a sake ba.
Gaba ɗaya sai ka sa jikina ya sanyi. Wai an jefa kaza da gishiri.
Eh, ba za a sake ba. Abin da ya saka gana damu, duk mutumin da aka ce irin gabawan ta ci gaba ana ta yi kwana uku ne rak, in aka wuce su fa ba a daidaita ba, to kuma aka ce an kai ga mutuwa, to kuma ba mutum da rahama Ubangiji ba kuma sai fa ta yi.
Eh, jikina ya sanyi. Kuma kaga muna ta ambatan mutuwar, ba mamaki ɗaya daga cikin mu wani zai riga wani wucewa.
To ka gani, to saboda haka to Allah dai shine masani, Allah dai shine masani dai, amma dai to duk jima'a ce dai Allah ya yarda, amma dai eh, amma dai wannan ya wuce da Allah da Annabi.
Ko kai ka wuce juma'a, kai ka wuce Lahadi ne in wuce juma'a. Eh, kai ka tafi Lahadi ne in tafi juma'a. Eh, to in Allah ya yarda. A yanzu dai yanzu abin da za a yi, mu yafe wa juna.
Na'am. To alhamdulillah. Ai sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, musulmai ne mu.
To wallahi nagode, nagode balbo. Ai ni shikenan, ai ta wuce kuma.
Kuma eh, alhamdulillah.
Nagode.
Madalla, yanzu dai jikinka saka wai.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Eh, nagode ƙwarai, wallahi nagode.
Madalla, yanzu gaba tsakanina da kai babu.
Babu gode, barin kama ruwa da Allah.
Babu ita.
Ina ai Allah.
A'a, ba sai ka kamun ba. Allah ba bakan gizo ba ne ni, a koshe nake.
To mu je taka ba.
Madalla, madalla.
Mu je taka ba. Ai ni alhamdulillah.
Ai madalla, ai shikenan.
A biya kyau ai.
Yanzu magana.
Balele. Balele. Kalamu. Ikon Allah. La ilaha illallah. Kalamu. Kayya.
Ai na shiga ake cewa kana wajen gari, nace to bari kafin fita.
Eh.
Allah da kafin fita na duba.
To wai tsaya tukuna. Wannan mota ba. Za ka ci wannan mota yanzu? La ilaha illallah. Kalamu. Kayya. A'a. Ai wai. Wai. Wai da Allah.
Eh.
Wai da Allah da wannan motar. To wai kai ni abin da ban gane ba tukunna.
Eh. Ina jin ka.
Yanzu wannan kallon mota kace wannan?
Na gaya ma mota ta ce labari ne ban baka ba.
Ye?
Eh, ai bayan tafiya ta binni kawai sai Allah ya haɗa ni da mutumin arziki wanda ba shi da bakin ciki.
Na. Ye? Ye?
Shine buɗa mini. Na sai wannan na gina gida da wanda nake ciki da kuma wanda nake dan hutawa da kuma wata karamar mota.
Eh. La ilaha. To amma saboda Allah kallon mu kai shikenan sai ka je kai zaman ka, mu ka bar mu a nan ana cikin wahala ba kuɗi a hannun mutane, kowa ya ta kagani kai kuma shikenan kawai kai tafiyar ka, ashe kai kana cikin daula haka. Ni ma kamar hanya mana kallon mu samu ko irin wannan sani ma mai tsada ko tafi wannan ma ka koya min motar.
To kaga ai wannan ba wata matsala. Ka san duk abin da aka kama talla ba daraja ce da shi ba, amma idan kai ka nema to sai ka fa ɗaukan shi da muhimmanci.
Eh.
Ni zan kwana biyu a garin nan.
To.
Idan kana ganin baka da wani abin yi to mu haɗu, zan baka sako ka je.
Eh.
Na san wanda zan haɗa ka da shi.
Ai. Ah, kayya. Ah, to ai ni ku shikenan, ai ni wannan ji kamun komai.
Barka da zuwa. Eh. Wato Fatima, yanzu kin ga duk shirye-shiryen da nake yi, tunani na tafiya birni ne. Ina so in tafi birni wajen kallon mu domin ina ganin za a samu harkar da za a fita.
Haba mai gida, me zaka je kai a wajen kallon mu kuma?
To Fatima, Allah na tuba, in na taka na tafi wajen kallon mu, aikin san an ce arziki kashi sai ka fita zaka tako shi. Dan haka nake so in lallaba in je, watakila za a samu a dace a yi nasarar yadda za a samu waraka.
Gaskiya mai gida, ka haƙura da tafiyan nan. Yanzu saboda Allah idan ka tashi ka tafi ka bar mu da ni da yaran nan, waye zai kula da mu?
Kina ga barke kyauta da baki. Ko kun cika shashin ci wallahi tallahi. Wasu yanzu aka muku magana irin ana ganin abin da za a yi harka za a yi a fita, sai ku zo kuna kawo shirme. Yanzu idan ba fita din ba, idan na fita Allah ya sa na fita na je na same shi na samo kuɗi, yadda zan zo in ɗauke ku kuma in tsige ku daga wahalar nan, ku bi ni binni mu je mu zauna inda za ku rinka cin shinkafa da naman rago da kaji, kun huta da wani rege wani magana kukus ko wani tsakuwa daga cikin shinkafa, kuma sai ki zo ki riƙa cewa wani wai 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 ba magana kada tafi. Wallahi ki kiyaye ni, wallahi ki fita idanuna. Ta ce ba ya fi kenan, shikenan kawai. To bari ga miki tafiya in je in samu kallon mu, ba ja da baya, ba gudu, ba ja da baya, ba fasawa, sai an yi ta. Sai ki je ki gaya wanda za ki gaya. Wannan can wofi kawai ke shikenan kawai sai an zo an kawo miki magana arziki, ana ganin ga za a fita kirkir ga wani surutu. To ki ga dole za ki gaya tafiya ba za a fasa ba, sai an yi ta. In yi son in gaida zaki.
Ina kwana? Ina gajiya? Ya sanyi?
Lafiya ƙalau.
Ya lafiya na ganki haka a firgice?
Inna wallahi wai mai gida ne zai tafi birni.
Binni? Baya jin abin da birnin take faruwa da ita?
Inna ni ma ba yanda ban yi da shi ba. Inda akan ya haƙura, amma kin ga ya ce shi lallai sai ya tafi.
Inda tsadar rayuwar nan take, ce zai tafi birni, to ban yarda da zuwa birninsa ba. Idan kin koma gida ki ce ina neman sa maza maza izo a yau yau ma ba sai gobe ba. Ki turo min shi in kin je.
To shi kenan inna.
Bari in ka miki ruwa. A'a, za ka miki abinci to.
A inna na ƙoshi.
Ki ci komai ba kin taho hankali a tashi.
Sai an
Ki ce masa ya zo yanzu yanzu nake neman sa, kar ya ɓata lokaci.
Ni ba wani abu na gani ba inna. Ke ce fa kika mun bayani kika ce da ni duniya ba ta auren rago saboda Allah. Shi yasa na ga to ni tunda abin ya zama ka ne gara kawai in tashi ni ma in tafi birni in je in sa ƙarfi na in nema. Ko ni ma na samu in sai irin motar da ma ta fita ma ba in kallamu ma, saboda ba ga motar da kallamu zo ita wallahi. To ni in samu ta fita shi ma ni abin da nake ma buƙata kenan. Shi yasa kawai daga garan in jarraba.
To aini abin da na gaya maka, tashin hankalin da ike binni gara zaman mu nan na ƙauye. Mu ci zogalanmu mu sha ruwa hankalinmu a kwance.
Ni dai yanzu dai ina abin da nake so. Don Allah ne so nake ki amince dai in samu in fita neman arziki nan don Allah don Allah. Mutane za su tafiya ina.
Dai ga abin da nake gaya maka, kakka kuskura ka tafi birni. Ga abin da na gaya maka, kakka kuskura ka je birni.
Amma ni yanzu nan ni nan ba dan wani abu da zan samu.
Ni ma zan baka abin da zaka tafi birnin da ba na son ka tafi? Ni zan baka abin da zaka tafi birnin da ba na son ka tafi birnin? Ka ji maganar banza dan Allah dan Annabi. To ni nace baka tafi birnin kenan. Tunda zan kawo wani.
Gafara, gafara.
A'a.
Gafara dan.
Me haka ki haba mai gida dan Allah.
Allah. Gafara da Allah.
Saki mana. Haba mai gida dan Allah ka.
Ke ki saka min jaka fa ke. Saka min jaka.
Ya ba za saki.
Ki saka min jaka ina ga miki. Kada in zubda miki hakoran gaba ne in cuce ki ina ga miki saka min ba.
Haba dan Allah mai gida dan Allah kawai ka yi haƙuri ka tafi.
To wace ina zuwa tukuna ke so ke wata talauci ya kashe ni ne da talauci ya kashe ni ba gara arziki ya kashe ni ba zaki zo ki mun hauka ban tafi neman arziki ba hauka ake yi.
Inna ta ce fa idan kai tafiyan nan ba ta yafe maka ba.
Inna ki ce ina ruwanki kuma sannan ma ke ban da haukanki wace uwa ce za ta so ɗanta ya lalace ba ruwanki. Saka mun jaka. Kike mu hauka mana.
Mai gida tafiya za ka yi?
Yanzu ma kuwa.
Dan Allah ka da mai gida za ka tafi ka ba mu ya zan yi. Na shiga uku. Yanzu ya zan yi ne.
Ka fito ko?
Na fito. Ai na ce dama ni a shiri na zan fito. Eh. To.
Da shi da kyau.
To.
Yanda ka san guzurinka ba zai zube ba, kar ka kula da shi da kyau.
Ye?
Kana sauka a tasha ka nuna mai mashin irin masu hayan nan za su kai ka hotel ɗin nan.
To. To. To.
In sun kai ka mai sunan shine manajan wajen.
Eh.
Ka ce kai ne wanda na turo.
Shine manaja.
Eh.
In ce masa Kallamu.
Ka ce kawai mun gama magana da shi ba.
To.
Ai kana zuwa kawai zaka shiga aiki.
Ai wannan kamar ai wannan kamar kuɗi haka zan ɓoye shi. Kamar kuɗi.
Wannan kuma ka ƙara.
A to. Ye?
Ha?
Kallamu kenan. Allahu akbar. Kayya. Yo ai kai baka sani ba.
Allah na tuba. Eh.
Ai ne yanzu ba tun daga nan zan fara sai maka ranka daɗe. Eh ranka daɗe.
Bari da Allah.
To da Allah mutumin da ya saka hanya arziki.
Do Allah kaga.
Na?
Muna yara fa abin da kai mun.
Eh.
Ni ba zan rama ba.
Da Allah ka tuna baya. Dan Allah ka tuna baya.
Ha to kuma eh.
Kayya. To sai ka shigo. Sai wani jibi kace zaka shigo.
Fa da Allah ku nake. In Allah yadda.
Allah ya kawo ka lafiya.
Wurin jibi zan shigo.
To shikenan. Ye?
Gaskiya ne, Allah tsare.
Amin amin.
Allah tsare.
Sai na shigo.
Allah kuma ya rufa asiri.
Eh to amin amin.
Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin amin.
Allah ba da sa'a.
Kayya. Kai kallon mu.
Balele.
Na? Na gode yawa.
Sauka lafiya. Sai na zo.
Wallahi sun matallahi ba zan yafe ba. Ka san Allah ba zan ɗaga ƙafa ba. Wallahi ba zan ɗaga ƙafa ba. Kuɗin nan billahi azim sai an kawo su. Ka san Allah in kuɗin nan suka wuce yau to wallahi umma ka ku zan yi a kotu. Haba ai sati biyu naira ɗaya ba abin ba. Ga shi gas ɗinka ga masifar kwaɗayi ga cin tsiya duk kajinmu na otal sun cinye. Ga su da ƙazanta. Ha? Ga shi ɗin duk kullum wanki kullum haba ina dalili. Ka san Allah zai ka ba mu kuɗin nan. Ato wallahi ba wanda zai ƙara kwana. Na dai gaya ba ruwa na ɗayan makaranta, na ƴan makaranta ni san makaranta su kwanta mana. Har ana kwana aji, su kwana aji ma wallahi sai ka biya ni. Haba, kuna can majalisa muna ƙwace kuɗin wallahi sai ka biya ni. Ka biya kuɗin kuma a kawo su ƙara ci gaba da kwana. Na dai gaya maka wallahi ba abin da ya shalle.
Dan kai ne kuɗin da yawa ne.
Ya dai? Na ruwanka?
Eh to gaskiya ne.
Ya dai?
To ai Ni abin nan ne ai. Bakon ka ne. Bakon ka ne ni ai. Eh.
Kallon mai mun bayani.
Yau.
Gaisa. Ya gajiya?
Ni ne bare na kai.
Eh, ya hanya.
Alhamdulillah.
Ka zo lafiya?
A lafiya lau.
Sanda zuwa.
Lafiya lau.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi. Wallahi ka zo ka same ni na hau.
Allah.
Muna fama da masu bashi ne wallahi.
Ikon Allah, ikon Allah.
Wallahi.
Ai, na
Kuɗi ne, wallahi kuɗin yayi wajen miliyan 1 da wani abu.
Nawa?
Miliyan 1 da wani abu.
A ya kamata a biya su. Tunda Allah ya kawo ni, wala su biya kuɗin nan.
Eh.
Eh.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A dole ne.
Eh.
Dole ka in na sa kama yi da wauta irin taku ta ƙauye.
Ai karɓo su za a yi.
A da gudu.
Alƙur'an san karɓo su.
Da gudu wallahi kuma kana da kaso.
Gaskiya ne. Na.
Wani irin lemu kake sha?
Na?
Wani irin minerals zaka sha?
A yau kai da biya Allah to ko biyu da wanda aka ba da ai sha ne.
Allah!
Kwarai da gaske.
Alo! A kawo balelen Maranda.